أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To a gurguje dai na zo in yi magana akan wasu mutane guda biyu ne waɗanda al'amuran su ke bani mamaki, har ta kai ga ina tunanin cewa anya ba mu'tallai ba ne. Wato na san masu karanta nahawu za su san meye ma'anar mu'talli. Mu'tallin ma mu'tallil akhar la yazharu alaihi jami'ul harkat. Wato abin da yake ban mamaki shine mutanen sun kasance da kashi a duwawunsu dumu-dumu, ba su wanke ba, amma sun miƙe suna so su hango ta kashin wani, wai suna cewa ga ta can da kashi a jikinta. To abin zai ba mai hankali mamaki. Ta ya mutumin da da kashi dumu-dumu a takashinsa, ya sani ba wai bai sani ba, bai kuma wanke ba, amma ya miƙe yana cewa ga kashi can a takashin wani. Tsakani da Allah. Abin da nake nufi da haka shine Asadus Sunna da shi da wannan malami abokin cin karansa da mushensa, Malam Aliyu Waike, sun yi magana akan Iran bisa wannan yaƙi da yake faruwa tsakaninta da Isra'ila na kashe Hassan Nasrallah da ainihin wato shugaban kwamandan Hamas wanda aka kashe a ƙasar, da kuma sauran ma wasu waɗanda Isra'ila ta kakkashe a baya, raunana a Gaza da sauransu ne. So sai suke maganan cewa wai abin da zai ba mutane mamaki shine duk rayukan da aka kashe a Gaza, a Falasɗin, wanda aka kashe yara kawai dubunnai, mata dubunnai, to ba a maganan kuma maza wayanda suke manya ko matasa. Shin tambayan da Asadus Sunna yake, wai shin ba su kai darajan Hassan Nasrallah ba ne da tuntuni ita Iran ba ta kai hari ba sai bayan an da aka kashe wato Hassan Nasrallah kenan? To sai abin ya baka mamaki, me yasa zai tuhuma Iran wannan tuhumar? Abu na farko shine shi a idansa fa wa'inda yake tuhuma akan cewa ba su ɗau mataki ba saboda ana kashe yara da mata, bai fa yarda da su a matsayin musulmai ba. Bai yarda da su a matsayin musulmai ba. A daidai a wanda a lokaci guda ga inda ya yarda da cewa su musulmai ne, can ne kuma tushen musulunci, wato Saudi Arabia, ba su yi komai ba a duk tsawon shekarun nan da aka yi ana kashe mutanen Palestine. Ba su yi komai ba, hasili ma sai fitowa, sai dai su fito su ce wa limaman ƙasarsu wai kada ma ko magana ko da wasa kar su ko addu'a a mimbarinsu na huɗuban juma'a ko makamancin wannan a masallatai wanda ya shafi Saudi Arabia, Makka ko Madina. Abin zai baka mamaki. Mutumin da yake da wannan alamin, yake da wannan tambarin, yake ikirari, yake tutiya, yake alfahari da Saudiya ta ce ƙasar musulunci, sai ya zama Saudiyar ita bata iya ta je ta kai wa Falasɗina wanda yake kuka akan cewa an kashe yara dubunnai, mata dubunnai, amma Iran bata kai hari ba sai yanzu da aka kashe Hassan Nasrallah. Sai abin ya baka mamaki, to wanda ake kashewa musulmai ne ko ba musulmai ba ne? Musulmai ne. Me yasa ita Saudiya bata yi ba? Sai ga cewa to da kashi dumu-dumu a takashin su, amma su ƙoƙarin su kullum su ce ga kashi can a takashin wani. Abin sai ya baka mamaki. Wannan shine laifi, shine ka taka naka ka hango na wani. Ƙiri-ƙiri fa. Alhali duniya ta shaida cewa a duk duniya, a dauloli waɗanda suke a faɗin duniya, babu ƙasar da take taimakawa Falasɗinawa sama da Iran. An yarda da wannan. Iran ne za ta ba su makami, Iran ne za ta taimaka musu da wasu tallafuffuka idan sun shiga wani hali, har ma takan shiga yaƙin idan guye gu. An san wannan. Amma Saudiya fa ba ta da wannan shaidan a wajen mutanen Falasɗin. Me Saudiya take yi? Mutum ba zai iya ɗauko rekod ƙwara ɗaya ya ce maka ga abin da Saudiya ta yi a wa Falasɗinawa ba lokacin da suke kaza, a wannan yanayin, a wannan lokacin da muke ciki. Amma yana tambaya wai ba su kai matsayin Hassan Nasrallah ba ne wa'ancan da aka kashe da bata kai hari ba sai yanzu, ko menene tana tuciya? Maganar banza.
Me yasa baka fara tuhuman Saudiya akan hakan ba? Kafin nan sai ka tsallako wajen ƙasa ta biyu, ita ma da take cewa da take tutiyar musulma ce, ko da kai baka yadda ba. Ai da sai ka fara da kai naka wadda kai da cewa ita musulma ce. Idan ka gama da ita, sannan sai ka zo ka ce to kuma musulmai waɗanda suke tutiyan ikirarin su ma musulmai ne, waɗannan da ake kashewa su ma ba musulmai ba ne. Sai kai irin wannan tuhuma din. Me yasa ba su kai ba su ɗau mataki ba sai da aka taba nasu? Sai kai irin wannan, amma baka yi ba. Wannan ke tabbatar da rashin adalcinka. Kuma wanda musulunci gaba ɗayan shi za a ce maka adalci ne shi, domin adalcin kawai yake koyarwa, baya nuna zalunci. Addinin musulunci bai taɓa gwada ma kowa, bai gwada ma kowa ba kuma zalunci, ya gwada adalci ne. Ka yi adalci ko a karan kanka ne. Amma da Asadus Sunna da wannan abokin cin mushen nashi sai ƙoƙari suke su ce ga can ga can, alhali su ma nan nasu gashi nan jaga-jaga. Dan Allah dan annabi, mutane mu sanya hankali a cikin al'amuran. Wasu malaman kawai masu ƙoƙarin kai musu baro ne, ba tsoron Allah suke yi ba kwata-kwata. Kuma tabbas muna da abubuwa guda biyu wanda fitara ce Allah ya riga ya halicce mu da wayannan abubuwan, shine muna iya yin soyayya, muna iya yin ƙiyayya. So za mu iya yin soyayya, soyayyan nan mu yi ta daidai gwargwado. Za mu iya yin ƙiyayya, kuma ƙiyayyan nan mu yi ta daidai gwargwado. Kuma dukansu muna iya mu yi su su wuce gona da iri. Me nake nufi da su wuce gona da iri? Shine in kana son mutum sai ka so shi ta yadda idan ka ma ba zai taɓa ganin kuskurensa ba. Sai zama idan ka ya rufe, baka ganin gaban ka, kawai sai wannan abu, kuma baka kallon natijar da za ta biyo baya. Kawai kana kallon yanzu kan yanzu ɗinka ne da kake tare da wannan abu. Wanda kuma ba haka ya kamata mu yi soyayya ko mu yi adawa ba. In dai gaskiya ta zo, to yana da kyau mu fayyace, mu faɗi gaskiyan nan, mu kuma takaito a ita, domin abin da musulunci ya koya mana kenan. Ba yadda za ka yi ka tabbatar da gaskiya kuma wai ta hanyar ƙarya. Wai ƙarya ne za ka yi sannan ta tabbatar da gaskiyar da kai kake so ka tabbatar ma kanka. Ba yadda za a yi haka. Amma gaskiya tana tabbatar da ƙarya. Ma'ana idan mutum ya ce, idan aka ce wannan abin gaskiya ne, to tabbas akasinsa ƙarya ne. Amma ba yadda za a yi ka ce wai za ka tabbatar da gaskiya da ƙarya. Wai ƙarya ce za ka yi, ka yi amfani da ƙarya wajen ka tabbatar da cewa wai wannan abin gaskiya ne. Bai yiwuwa. Wannan kuma ba adalci ba ne, ba kuma abin da musulunci ya nuna mana ba ne. Ko kana ƙi da ko kana ƙiyayya da mutum. Mun gode, Allah ya shaida, ko babu komai an san cewa Iran tana tallafa ma wa'annan mutane din. Kuma daidai da ƙwayar zarra, ko da da abinci ko kuɗi, ba mu samu labarin cewa Saudiya ta kai musu irin wannan tallafin ba watan wata rana. So amma ko babu komai, in ana cewa Iran bata shiga yaƙin su ba ne, wai bata kai hari ba saboda ana kashe yara a Palestine, bata kai hari ba dan ana kashe mata, bata kai hari ba dan ana kashe matasa a Palestine musulmai, sai da aka kashe Hassan Nasrallah, wannan maganar banza ce. Ko babu komai dama an ce ka yi ne daidai gwargwadon iyawanka. Alal akalla ba za a ce bata taimaka kwata-kwata ba. Ko babu komai an san tana ba su makamai da sauransu na duk abin da suka buƙata na wannan ɓangaren tallafi, ko da bata shiga yaƙin su ba, ko ta musu wannan. Amma Saudiya a gaya mana ɗayan da ta yi wannan challenge. Duk wanda yake da wayannan record na ayyukan da Saudiya ko abubuwan alkhairai da Saudiya ta gudanar wa Falastina wanda suke alfahari da wanda ya sanya suke alfahari da Saudiya, muna buƙatar ya kawo mana, kamar yadda duniya ta tabbatar cewa Iran tana goyon bayan Palestine. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.